Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Hadisi na 19. Haddasana Ahmadu bin Abdatu Dabbiyu, Ahmadu ɗan Abdatu Dabbi ya ba mu labari, wa Ali bin Hujri, da Ali ɗan Hujr, wa gairu wahidin, da wani ɗaya wanda hadisi bai ambaci sunansa ba. Ƙalu, duka wayannan da aka lissafa sai suka ce, haddasana Isa ibn Yunusa, Isa ibn ɗan Yunusa ya ba mu labari, an Umar ibn Abdullahi, daga Umar ɗan Abdullahi, maula Gufrata, bawan Gufrata, ƙala ya ce, haddasani Ibrahim bin Muhammad, Ibrahim ɗan Muhammad ya bani labari, min walad Ali bin Abi Talib, daga ɗan Ali ɗan Abi Talib, ƙala ya ce, kana Ali iza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Ali ya kasance idan yana sifanta manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko idan zai sifanta manzo Allah, fa zakarar hadisa bi dulihi, yana ambata a cikin hadisinsa da yanayin tsayin manzon Allah, laisa bil dawilil ba'ini wala bil qasiri, manzo Allah ba dogo ba ne cancan ba, ba gajere ba. Baina katifaihi katamun nubuwati, tsakanin kafaɗin manzon Allah akwai hatimin annabta, ba ta nan gaba ba, ba ta nan sama ba, ta baya. Shine aka ce hatimin yana kusa da ɓangaren hagu na kafaɗa, inda ka seta da zuciya nan a nan daidai nan wurin yake. Wa huwa khatimun nabiyyi, wannan hatimin shi yake nuna manzon Allah shine cikamakin annabawa, la nabiyyan ba da babu wani annabi da zai zo shi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.